A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Professor Ibrahim ya yi magana wadda ya kamata a mata tauriya, wato a gyara ta, a sa haske a ciki. Ba shakka ba inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ka yi alfasha, kuma mace ta je ta sai da kanta don saboda ta rayu, to wannan alfasha ce. Kuma na yi tunani a cikin Attaura ba inda aka gwada irin wannan misali, sai dai ta so ta yi, shi abokin nata bai yadda ba, ko kuma shi, eh, haka ne dai a cikin Attaura. To, amma maganar da ya akwai gaskiya, a canza ta, sai a tambaye ku, ku musulmai. Shin rayuwarku da me kuke yin ta? Don ku shiga aljanna ce ko don ku shiga wuta? To ku je ku ba kanku ansa. A ce kun gani kenan abin da Professor Ibrahim ya ce, to ai gaskiya ne, amma cikin baƙin ciki da zarhin ilimi. Dan in mutum kana da ilimi fa, kana iya faɓacewa fa, kana iya magana wadda take ba haka take ba. Kai ba haka ke nufi ba, amma ka kawo wani misali daban, da saboda baƙin hushi da baƙin ciki da baƙin rai da gane cewa mutane jahilai ne, ya za ka masu magana su gane? To an yadda kai wani abu wanda yake zai jawo hankalinsu da so su gane gaskiya. To shi abin da yake nufi kenan, yaya rayuwarku take? Ba shakka ta yi muƙarana da ita, ta yi kama. Da me za a ce wai duk duniya a ce wai a je Makka, an san ko ilhadi ake yi a ɗakin Ka'aba da bida'a, sai ka ce wai ta wannan hanya ita ce wai za ka yi arziki ta sa mutane cikin wuta. Ina bambanci magana shi? To don Allah mu yi tunani. An ce a yi tauriya, ka gyara magana a kan shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum.